أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya wayar da mu muka tashi a wannan safiya da niyyar ibada muhimmiya ta uku a cikin wannan kwanuka na Ramadan. A jiya muna magana akan abubuwa guda huɗu waɗanda su ne ya kamata wanda zai shiga Ramadana ya tattala, abin da ya shafi ilimi da imani da lafiya da kuma dukiya da za a yi ibada nan ta Ramadana a ciki. To idan ya tattala wa'annan abubuwan, menene manufar tattalarsu? Manufar tattalarsu shine na farko sanin ma'anar ita ibada ta Ramadana ta azumi. Abu na biyu, sanin hikimar yin azumin. Abu na uku, yadda za a gabatar da ita. In an ce sanin ma'anar ibada ta azumi, a lokacin da mutum ya san ibadar da zai aiwatar ta azumi, zai ga a cikinta da yawan abubuwa za su fito a ciki. Azumi ma'anarsa a shari'a shine yin ibada ko kuma aiki na ibada ta Allah. Wannan shine ma'anarsa a shari'a. Kamewa da niyyar ibada shine ma'anarsa a shari'a. In an ce azumi a lugha kuma, daman abin da ake nufi da shi shine al-imsak anil akli wa shurbi wal jima' wa sa'ir al-muftirat min tulu'il fajri ila ghurubi shams bi niyyati ta'abbudallah. Kamewa daga ci da sha da kusatar iyali daga lokacin da alfajir ya keto zuwa lokacin da rana za ta faɗi da niyyar ibada saboda Allah. Wannan shine ma'anar azumi. Ashe a ciki in babu kamewar, to kuma babu azumin kenan. Sannan idan babu lokacin, babu azumin. Sannan idan babu niyyar, babu azumi. In an ce kamewa, aiki ne shi kamewar wanda ake yin sa daga cikin zuci zuwa gaɓɓai. Wannan a yi shi da niyyar ibada. Manufar yin wannan da niyyar ibada shine kowace ibada tana da tsari da zubin da aka ce a yi ta. In ba a yi ta akan wannan tsarin ba, za ta zama ba ibada ba ce. Shi yasa wajen kamewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man lam yada qawla zur aw amali bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amuhu wa sharaba. Kenan da zaka kame ciki ko a kame baki daga ci, amma sauran gabbai ya zama ba a kame su ba, Allah baya buƙatar barin ci da sha. Da harshe zai zama bai kame daga abin da ya saba yi ba, ya zama ido bai kame daga abin da ya saba yi ba, kunne ko ƙafa ko hannu har zuciya ba su kame ba, su sun yi azumin, sai ya zama kana azumi da yunwa ne, amma Allah baya buƙatar wannan barin cin da sha. Ana buƙatar cikakkiyar kamewa. Wannan shine azumi. Sannan manufar yin azumi, tun daga abin da aka fardanta mana azumin, sai babban manufar yin azumin ta fito, shine abubuwa guda biyu. Na farko ibada, na biyu tsoron Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala cewa yi: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Cewa kutiba alaikumus siyam, furida kenan, abinda aka farzanta ya zama wajibi. Shi kuma abinda aka ce wajibi to ibada ne. To tunda ibada ne, za a yi shi da niyyar ibada ko neman lada a wajen Allah, shine abu na farko. Kenan azumi ba al'ada bane, azumi ba ɗabi'a bane, azumi ba ganin dama bane, a'a, azumi ibada ce. Ita kuma ibada tana da kaifiya, tana da kummiya. Dole ne sai ka yi ta irin yadda aka ce a yi, sannan sai ka yi ta adadin da aka ce a yi, sannan sai ka yi ta a lokacin da aka ce a yi. Sai ta cika wannan ƙa'idar sannan ta zamo ibada. Don haka duk abin da ba ibada ba, kowa yana iya yin yanda ya ga dama, kowa yana iya kallon yanda ya ga dama ya kalla ya aiwatar da abu. Amma in Allah ne ya shar'anta abu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa shar'anta abu, to sai ya zama in kana son ya zamo an samu lada, sai an ce to ya Allah ya ce a yi. Shine amfanin ilimin can da muka ce a farko, sai an tattala za a shigo. Ya Allah ya ce a yi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, kuma menene zai ɓata shi, menene abin da zai gyara shi, sai mutum ya tattali wannan. Tunda ibada ce, sai ta cika wannan sharaɗin. Shi isa tunda ibada ce, babban abin da yake cika ta shine ƙudurin zuci, wannan niyyar. Da za ka kame ɗin da duk irin kamewar, ka kiyaye komai, amma a zuciyarka ba ƙudurci ibada kake yi ba, to baka da ladan azumi. Kuma yanzu barin ci da sha da kusatar iyali da duk abin da zai karya azumi shine kamewar. To sai kuma yanzu kai niyya a yanzun nan ka ce bari dai in karya azumin nan, ko na yi niyyar karya azumin nan, ba sai ka ci ba, ba sai ka sha ba, azumin ya karye. Da ka yi niyyar karya azumi, shikenan azumin ya karye, baya buƙatar ka ci ko ka sha. Tunda ibada ce, sanda ka warware wannan niyyar, shikenan ya ɓaci. To wannan shine abin da ya kamata mu gane cewa ibada ce, don haka ake yi. Abu na biyu da yasa ake yin an yi ibadar shine ana yin sa ne don tsoron Allah. Shi yasa ba a sa mai gadi ba, ba a sawo waɗanda za su dinga bin ka ba, ba a rubuta ba, ba wani abu da za a yi maka, kai aka barka da kai da Allah kai kaɗai. Shi isa ma Allah subhanahu wata'ala a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi. Shi azumi nawa ne, kuma ni ne zan saka ma mai azumi. Kenan ba a sa maka mai gadi ba, ba wata ƙa'ida da abubuwa da aka sa wanda da mutum ya karya azumi za a ce an gani a goshinsa, ko an gani a ƙofar gidansa, ko an gani a kantinsa. Wane ne yake shaidarsa lokacin da yake azumi? Allah ne. Aka barka da abinci, kana iya ajiye abinci a ɗakinka, ka ajiye abin sha a motarka, ka yi tafiya kai kaɗai ba tare da an haɗa ka da kowa ba, saboda alamar yin wannan ibadar za ka koyi tsoron Allah a cikinta. Shi kuma tsoron Allah shine kawai yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi don Allah, da kuma barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bari kuma saboda shi. Wannan shine tsoron Allah. Kenan yin azumin da kake yi don Allah, to kana jin tsoron Allah. Barin abin da azumi ya hana ka, kai kuma ka kame daga shi saboda Allah, wannan alama ce ta kana jin tsoron Allah. Wanda kamar yadda mun saba in magana akan takawar, mukan ɗauki gabbai ko abubuwan da suke sa a koyi wannan mu yi magana a kansu. Wannan ma za mu yi insha Allah. Domin manufar shine idan azumin ya zo ka shiga kai ka fita, sai kuma ya zama kai ka bambance da kanka, Ramadana ne ya shige ka ko kai ne ka shigi Ramadana. Idan ya zama kawai ka shiga azumi ka fita baka koyi komai ba, to shigarsa kai. Idan kuma azumin ya shige ka, abinda ake son ya koya ya koya maka, to yanzu Ramadana ne ya shige ka, bayansa sai a ganka ka zamo gyararre. Wannan shine hikimar da Allah subhanahu wataala ya ce in an shiga ciki za a koyi takawa a ciki. Wannan za mu yi magana akan ita takawa, yaya take, menene yake sa a koyi wannan takawar a ciki. Abu na ƙarshe a yau shine shi azumi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi don ya zamo garkuwa ne ga dukkanin wanda ya aikata shi. Na farko, Garkuwa daga shiga wuta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa as-sawm jinnatun, azumi garkuwa ne, sannan yana kare mutum daga sha'awai-sha'awai na zuciya. Shi isa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj. Samari ko 'yan mata, wanda duk ya samu dama to yayi aure, saboda me? Yin auren zai rintse masa maganai, zai tsare masa al'aura. Sai ce fa in lam yastati fa alaihi bisawm, wanda bai sami ikon yin auren ba to sai yayi azumi. Ashe azumi yana rintse sha'awa, ashe azumi yana kamewa daga soye-soyen zukata. Wannan idan kana azumi sai ka gane kana iya kiwata da samun wannan abin a ciki ko baka samu. Azumi zai zamo garkuwa daga shiga wuta, garkuwa daga fadawa ayyuka na haramu. Haka kowannenmu daga yanzu, daga yau, sai ya ga cewa da me da menene abin da azuminsa ya hana shi, daga me da menene abin da azuminsa kuma ya taimake shi wajen aikata shi. Shi yake nuna alama ta yanayin ibada. Amma idan kana yi ba abin da ya canja, yadda kake kafin Ramadana, yanzu kana azumin Ramadana baka sauka daga komai ba a maganarka, a cinikinka, a ganinka, a cinka, a sha da tafiya, wa'annan abubuwan duk ba su canja ba, to akwai tambaya cikin wannan ibadar da kake aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu yi ibadar ta zamo karɓaɓɓiya, ya sanya mana alkhairi da albarka a ciki, ya da mana da zaman lafiya, wadata, kwanciyar hankali a ƙasarmu da kawo kama baki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.